Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurgu, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da take maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka.
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa, haƙuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina zana baki.
Zo kusantu da ni, zana rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Madafar ƙauna, madafa, madafa, madafar ƙauna.
Kamar wasa, kamar gaske, so ya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayi maraba da ni.
Ina ji, ina so, ina nema kai da ni, amince ka riƙe ni, ba zan saba maka ba.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni.
Wallahi Ummu ko na ga irin ta har gaba na sai ya faɗi.
Kamar yaya gabanki ya faɗi, kina tunanin wani abin ne?
A'a, ban ka komai ba, kawai dai na san abin ba mai daɗi ba ne.
Yaro, yaro.
Ok to. Ga ta nan. Za ta ji insha Allah. To. Fahad ne Umma.
Ya zo ta da ke. Allah sarki, to sai ki yi ki ji.
To.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Ki kula fa sosai.
To.
Yawwa.
Na so na tanki dalilin da ya sa mama ta gayyace ki gurin ta yanzun nan.
To ka canka ko kuma ka bani gari na gaya maka.
Na canka ba sai kin faɗa ba.
Ko da ke ai daman ba abu ne da zai wuya canka. Saboda fuskata ta kasa jure irin wulakancin da kake ƙoƙarin kai mata.
Ke za a kalla da mara adalci idan har kika ɗora laifin a kaina.
To in ba kira ka fara adalci ba, me kake so a kira ka?
Ki kalle ni a matsayin wani mutum wanda yake ƙoƙarin dasa wata bishiya wanda za ki sha inuwar take kaɗai.
To in dai ku haka ne, me yasa kake ƙoƙarin ka janye ni daga inuwar da nake sha taka?
Rukayya kenan. A taƙaice je ina so ki gyara salon soyayyarki saboda ko dan nan gaba baki san da wa za ki zauna ba. Za mu yi tafiya ko?
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna.
Rukayya, na sa ummanki ta turo min ke ne domin na ji abubuwan da suke faruwa. Ina ga Fahad ya karkata wani guri ne, shi yasa ya bijiro da haka.
Wallahi mama, ni ma abin da na fahimta kenan. Ba abin da na mishi wallahi.
Ba sai kin rantse ba. Tari Fahad idan yayi na san me yake nufi. Da haka ki kwantar da hankalinki.
Mama, ban san me yasa yaya Fahad yake min haka ba. Ko dan ya ga na kai kololuwa a san shi.
Ki ci gaba da son sa, kar ki canza. Wannan alƙawari na ne, sai kin aure shi. Yau a nan zaki ne. Sai dare zaki koma gida, tashi ki je wajen Zara.
Ok to.
Soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan ya
Salim, gani nan zuwa yanzu na gama shiri. Ha, tunda na ce muku ga nan zuwa kuma ga nan zuwa, ai ina hanya. Kaga, ni fa babu abin da na samu saboda wannan abun wahala yake yi. Ni dai sai na zo. To ba matsala, sai na zo. Okay.
Ke da kuma kike waya?
Anti, ni da wani ɗan makarantar mu ne.
Na kasa gane inda kike yawan fita da daddare. Yau kuma ina kike shirin zuwa?
Haba Anti Kubura, mun sha yin wannan magana ni da ke. Ni a tunanina na yi azad gaba ɗaya mun wuce wannan.
To ai shikenan, kowa na gari dan kansa. Dama tahowa ne in faɗa miki an yi wa Kamal mata.
In ji wa?
Ban sani ba, mara kunya.
To ai Kamal babu wata wadda zai aura in face ni.
Wato ma kima mai da ni mahaukaciya ko? Ina magana kina min dariya.
Ga babban mahaukaciya can mahaifiyarsa.
Samira, uwar tasa ce mahaukaciya, uwar Kamal ce mahaukaciya?
Kwarai da gaske. To gashi nan tana zartar da hukuncin da ba haka ba ne? Kamal fa ba zai auri kowace mace face ni fa anti. Na sha gaya miki haka. Kamal ni zai aura.
Mahaukaciya, ake ce mahaukaciya wannan.
Ga mahaukaciya ce mamarsa.
Zara, hankalina yana tashi idan na tuna yaya Fati yana so rabu da ni ba tare da wani dalili ba.
Rukayya, Yaya Fahad ba zai rabu da ke babu wani dalili ba. Akwai dai ƙudurin shi na yin haka.
To wannan wani dalili ne da babu wanda ya sani sai shi kaɗai.
Ni ma shine abin tambaya. Amma dai na san dole akwai niyyar shi, domin ruwa baya tsami banza.
Ruwa baya tsami banza, haka ne. Amma dai kina ganin amin adalci kenan?
Ki bar maganar adalci, har sai mun gano meye dalilin shi na yin wannan.
Shi dalili ɗaya ke gaya min. Cewa yake wai ina zargin sa.
Haka yake cewa. Har yanzu mama ta ƙi gamsuwa da wannan dalilin nasa. Ni kaina dai ban gamsu ba.
Wannan har ya isa a kira shi dalilin da zai min wannan hukuncin?
A guri na dai bai isa ba Rukayya. Ina zargin akwai wanda ta janye ma Yaya Fahad hankali. Shi yasa yake wannan abu.
Yanzu kenan wannan har ya kai dalilin da yasa zai min wannan hukuncin? Tabbas Yaya Fati yana gayyata ta cikin ruɗu da tashin hankali. Yana so na rasa kaina.
Haka ba zai faru ba insha Allah. Ya kuka yi da mama yanzu?
Ta gaya min cewa in dai har muna raye, to tabbas ba shi da wata mata sai ni.
Haka ne. Ki sa a ranki in dai kuna raye ki da Yaya Fahad, to kaman an ɗaura auren ku an gama. Kar ki yarda wani abu ya sake ɓata miki rai. Shawara ce.
Na gode yar uwa, ya labarin mutumin?
Wa kenan?
Wa ke expecting zan tambaya? Ban fa san renin wayo.
Hello mama.
Hello? Ku fito, abinci ya zama ready.
Ok, to ga mu nan zuwa. Mama ta ce abinci ya kammala. Mu je mu ci.
To. To ke ta yaya kike expecting zan iya cin abinci a falo a gaban mama?
Shi yasa kika ce mu zo da shi nan?
Eh mana. Nakan ji daɗi idan na ga irin kulawar da mama take bani.
Kamar wani irin kulawa kenan?
Abubuwa guda biyu.
Me da me?
Yacce take nuna min kulawa, idan na ce kulawa to ina nufin komai da komai.
Da kuma me?
Na biyu, yadda take kiran sunana, Ruƙayyata. Sunan yana min daɗi sosai, gaskiya na yi dace da uwar miji.
Su uwar miji manya.
Yaran ki.
Fari kal.
Ɗazu ina miki magana, kina wani kakkauce mu.
Me yake tambaya ta?
Kar ki rena ma hankali. Wa yake expecting zan tambaye ki idan ba Musti Fashion ba?
Oh, yana nan.
Yana nan kuma. To ai daman yana nan, yadda kuke ciki nake so na ji.
Muna nan yadda muke.
Zara, gaskiya kamata ki canza. Ki daina mishi abin da kike yi.
Rukayya kenan. Ina tsoron maza ne. Bana so su yaudare ni, saboda idan aka yaudare ni zan shiga wani hali. Shi yasa kika ga ban ba mu soyayyar muhimmanci ba.
To Zara, ai abin da zaki duba ki gani kowa da irin tashi kaddarar. Kuma Musti Fashion bai yi alamu da mai yaudara ba.
Ba a fuska ake ganewa ba.
Amma ya ana kyautatawa mutum zato. Zara, wannan abin da kike yi ba fa shi ba ne masala. Ya kamata ki tsaye da hankalinki guri ɗaya, ki yi abin da ya dace. A haka ake koran nagari, a yi tarayya da na banza.
Ka san me yasa na aike ka je ka ɗauko Rukayya a gidansu?
A'a mama, ban sani ba.
Na hakan ne don in sake jaddada aurenka da Rukayya. Na yi wa Rukayya alƙawarin aurenka a baya, kuma yau ma na ƙara jaddada mata. Idan har ka ga ba a yi auren nan ba, to ɗaya daga cikinku ne baya raye.
Aure kuma mama?
Yi.
Ba na ƙi ba. Amma sai nake ganin kamar akwai wani hanzari ba gudu ba.
Me kake so ka ce?
Mama, akwai abubuwan da ya kamata a fara dubawa a gyara don gudun kar abin da zai zo ya ba da matsala.
Kai kana hangen matsala ne a cikin wannan auren?
A'a, ina so ne dai a duba a gani don gudun kar a zo a yi abin da daga baya za a yi zo ana da na sanin yin sa mama.
Ba mu tsara yin haka ba.
Na yadda, amma
Dakata!
Kamar yadda ne ma Ruƙayya alƙawarin aurenka a baya, kai ma haka zan ƙara jaddada maka. Idan har ka ga baka auri Ruƙayya ba, to ɗaya daga cikin ku ne ya mutu. Ka san dai ba zan yi magana biyu ba ko?
Na sani.
Idan ma akwai wani abu a zuciyanka na ƙin aurenta, to tun wuri ka cire shi ma ka yar.
Babu kuma a cikin zuciyata sai shawara.
Wace irin shawara?
Ina so a duba auren nan da kowace irin fuska. Akwai abubuwan da ba a buƙatar su a cikin wannan al'amarin. To yana da kyau a duba a gyara su kafin faruwar wannan auren.
Me yasa kake so ka dinga alakanta auren nan da matsala ne?
Ba alakanta auren nan nake da matsala ba mama. Ina so na a gina auren nan akan tubali mai ƙarfi wanda ba za a samu matsala ba ko da an yi auren nan. Mama, sanin kanki ne wannan yarinyar Rukayya tana da matsala irin na aljanu wanda kuma ke ma kin san sun matsa mata. Shine kuma kike ƙoƙari ne ki jefa ni a cikin wannan matsalar mama?
Ina jinki.
Wani garanti kike da shi akan Musti Fashion?
Daga ran shi dai kin san natsatse ne. Kuma nutsuwarsa kaɗai ta isa ta sa a kyautata mishi zato.
Ina sauraron ki.
Ba ina jinki ba, amsa zaki bani.
Eh, haka ne.
To kin ga idan na barki a haka ba, ya isa ki yadda mutumin kirki ne shi.
Dan kin faɗa min haka akan sa kawai ba zan yarda da shi ba.
Saboda me?
Saboda ban gamsu ba.
Ba fa ki gamsu ba kika ce.
Eh, yanzu dan Allah labarin mutum na tsatsa ne zai sa a yarda da shi?
Sosai ma.
Me yasa?
Saboda fuska tana iya bayyana abin da ke zuciya.
Ruƙayya. Bari in tambaye ki.
Ina jinki.
Kin san Sunusi ai?
Eh, saurayin Sadiqa Sani?
Eh. Mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza?
Gaskiya nutsatse ne kuma babu alamun mutumin banza ne shi.
So haka yayi ƙoƙarin lalata da ita.
To dai na ji. Tunda kuke da Musti Fashion ya taɓa miki maganar banza?
Bai taɓa min ba.
To, ki yadda da abin da nake gaya miki kawai.
Na?
Me kake tunani a kaina?
Babu komai.
Na san ka fiye da kowa. Ko motsi kai da idonka na san abin da kake nufi.
Haka ne.
Kar ka manta ni na haife ka. Kana tunanin ina ƙin ka ne nake ƙoƙarin haɗa ka da Ruƙayya?
A'a. Wallahi babu wannan tunanin a cikin zuciyata. Domin na san ba za ki taɓa min abin da zai cutar da ni ba. Sai dai
Sai dai me? Ƙarasa mana.
Babu komai.
Ba za ka faɗa ba?
Dama mama tambaya nake so na miki dan Allah.
Tambaye ni ina jin ka.
Wai ko dai Ummar Rukayya ta ɓoye miki wani abu game da matsalar Rukayya ne?
Ba ta ɓoye min komai ba. Na san Ruƙayya kamar yadda na san ka. Kaga mahaifiyar Ruƙayya ba abin da za ta ɓoye mini.
Dankari.
Ka bani mamaki Fahad. Kai da kanka ka ga Ruƙayya ka ce kana son ta. Ka zo ka sami ka gaya min, na je na samu mahaifiyarta muka yi bayani. Ta samu Ruƙayya ta gaya mata komai, Ruƙayya ta amince da kai, ta kori dukkanin samarinta. Yarinyar nan ta amince da kai. Har ka zo ka azazzala min kana so a yi auren nan cikin wata 3. Sannan daga baya ka zo ka ce ka janye. Kana so ka mayar da ni ƙaramar mace? Kar ka manta ni da mahaifiyar Ruƙayya aminan juna ne. Dukkanin zumuncin da muka yi shekara da shekaru muna yi, ya za ka yi da wannan haƙƙin idan har aka fasa wannan auren?
Mama, wallahi ba burina ba kenan.
To me burinka?
Duk abubuwan da kika faɗa akan aurena da Rukayya, na yi ne a kanta kafin na san wannan larura a tattare da ita.
Har kun gama? Da fatan ta ci abinci.
Ci, har ma ta ci ta cinye.
Masha Allah.
Mama zan wuce.
To Ruƙayya, ki gaida ummar taki.
Za ta ji insha Allah.
Bari ya zo ya mai da ke ko?
To.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune.
Fahad.
Na?
Tashi ka maida ta.
Nake nazarina, na soka da gaske.
To mama.
Ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka zaɓa.
Kamar yadda nake gaya miki, Musti Fashion ya bambanta da Nura Hudu.
Duk maza ɗaya ne, ba wani bambanci.
Akwai bambanci.
Me bambancin?
Akwai mai hankali, akwai wanda ba shi da shi. Akwai mai gaskiya, akwai kuma wanda ba shi da shi. Haka zalika akwai mai tausayi, akwai kuma wanda ba shi da shi.
Ki ce dai Musti ya samu lauya.
Ba haka ba ne, gaskiya nake faɗa.
Ki ce ke dai kawai kina mai kamfai.
Mu je ko?
To yaya, da lafiya.
Mama ta gaya min dalilin da yasa ta ce in ɗauko mata ke.
Me ta ce maka?
So nake ki ƙara gaya min naji.
Baka yadda ka yi da abin da ta gaya maka ba kenan.
Na yadda mana.
To me yasa kake so lalle sai ni na gaya maka?
Ina so na sani ne domin na san me zan ce miki.
Aure na da ni da kai ta sake min alƙawari kuma ta ƙara tabbatar min da hakan.
Ke kuma me kika ce mata?
Na amince da abin da ta gaya min mana saboda ba zan iya jayayya da ita ba.
Amma kin yi nazari kafin ki bata amsa?
Ban gane ba. Nazari wani iri?
Na abin da ta gaya miki mana da kuma amsar da kika bata.
Ko na yi nazari ko ban yi nazari ba, wannan ita ce amsar da zan bata.
Saboda me?
Saboda ba zan iya bijire umarninta ba kamar yadda kai kake ƙoƙarin ka yi.
Ni ba bijire mata ne ba, amma yana da kyau ki roƙe ta ta baki dama ki yi nazari sannan ki tuntuɓe ni kafin ki bata amsa.
Kenan kana so ka ce min amincewa mahaifiyarka da na yi mistake kenan?
Rukayya, kada ki kalli abin da nake gaya miki da wata fuska ta daban.
A yadda ka faɗa haka nake fuskantar ta, shi yasa nake baka amsa.
Idan haka ne, magana ta tana kan hanya kenan.
Kana bani mamaki ba Fat.
Mamakin me?
Ni da mama bata haifa ba, na gaskata ta. Na yarda da abin da ta gaya min. Amma kai da ta zunkuya ta haifa, ka kasa yarda da ita. Ban fahimce ka ba Fat. Shin akwai wadda za ka yarda da ita bayan mama a duniya?
Abubuwa marasa kyau tsakanina da mahaifiyata sun ɗarsu a zuciyarki ko?
Sosai mana, kai ma ka san haka ne.
Kina kallo na bijirarre gare ta wanda yake amincewa da abin da ta zo da shi, wanda kuma yake da adawa da ƙudurinta. Haka kike tunani ko?
Shi ne mana, kai ma ka sani ai.
Okay. To nan ne ya baki dama kike ganin ƙaunar da nake mata da wanda kike mata kike jeranta su a guri guda, a wani lokacin ma har kike tunanin kamar kin fi ni santa.
Tabbas.
To me yasa kike tunanin kin fi ni santa?
Saboda abubuwan da kake mata.
To kin yi kuskure.
Me yasa kyautata mahaifiyarka yake zama kuskure a gurinka? Ko bata cancanta a kyautata mata ba ne?
Rukayya, duk maganganun da nake furta miki kina yanke min hukunci ne kafin ki fahimce ni. Yana da kyau ki fahimce ni kafin ki gaya min magana.
Me kake nufi?
Tare da kike da ni a cikin soyayyarta shine mafi girman kuskuren da kike aikatawa.
Kai kake bani daman yin haka.
Rukayya, duk yadda kike tunanin kina son mahaifiyata baki kai ni ba. Kuma duk wani abin da kike tunanin zaki mata don ki faranta mata zan yi fiye da wannan. Don haka a fagen ƙaunarta baki kai ni ba, baki kama kafata ba ko kusa ko alama.
To idan haka ne, ka yi biyayya abin da ta gaya maka mana.
Na san wannan ita ce ƙwallon da kike so ki jefa a ragata ko?
No, ba fa ƙwallo na ba ne, ƙwallon mama ne.
Kinga, na fa san komai Rukayya, ƙaunar da kike yi wa mama ba kina yi ba ne har cikin ranki. Kina yi ne kima da manufarki. A yau mama ta yanke hukunci ko kuma ta tsinke alakar maganar aure tsakanina da ke. Ke ma za ki yanke wannan ƙaunar da kike mata. Kin ga a ƙarshe za ta koma abokiyar gabanki.
Idan haka ne tunaninka to kai kuskure, saboda ko ba wannan alaka akwai alaka mai kyau tsakanin mama da umma. Kaga ko dan haka ya isa yasa na sota.
Daga nan ke kuma sai ki yi winin ko?
Tunda ka tsare ko ina kai bankan bankan ka hana ƙwallon mama shiga, kaga sai ka sake tunani.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina, na saka da gaske, ka yi
Assalamu alaikum. Mama.
To ke da na ji shiru ai na ɗauka can za ku.
mini ƙauna.
Wallahi mama cewa ta yi sai na tsaya na ci abinci.
Sadiya kenan.
Wallahi mama ko umman su Zara tana da kirki.
Wani abin taimaki?
Na lura da irin ƙaunar da take nuna min ba tun yau ba. Wallahi umma baki gani ba yau kamar za ta goya ni.
Allah sarki. Banda abin Rukayya, ita ma fa umman ki ce. Ai tsakaninmu da ita Allah ne kaɗai ya san abin da yake tsakaninmu. Saboda haka duk abin da zan yi miki ita ma za ta yi miki. Ki ba ta matsayi irin matsayin da kika bani. Ya kuka yi da ita?
Aure na da yayi fa ta ƙara jaddada min.
Masha Allah.
Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya tabbata mana da alkhairi.
Amin Umma, bari na je na watsa ruwa.
Nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba.
Maza samu ki huta.
Sarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba. Madafar ƙauna, soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba.
Hello? Wai dan Allah me yasa kike sha'awar yin kisan kai ne?
Wa zan kashe?
Ni mana.
Rufa min asiri, me na yi maka?
A'a. To kin ce za ki kira ni kuma na ji shiru.
Akan haka kawai sai ka mutu?
To ki gwada ki gani. Ki gwada yin wuni guda ba ki kira ni ba ki gani.
Da gaske za ka mutu?
A'a. Ki abin da nace ki gani idan ban mutu ba, ni kuma zan bar wasiya wa iyayena da zarar na mutu to a je gidanku a kama ki.
Ni ma a kashe ni ko? To ka yi haƙuri.
A'a. Haƙuri ɗaya ne, ki ce kawai na zo na ganki gobe.
Za mu haɗu gobe.
Tabbas.
Hello?
Kada a ce haka zama redi.
Ina jiran ki a mota.
Ok, ni ma na shirya, ga nan zuwa.
Ok, sai kin zo.
A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance.
Samira, ina kika je jiya?
Na so ka da
Anti, dama akan wani ita tambayar ne kika kira ni?
Ƙwarai kuwa, kan shi na kira ki.
Babu inda na je, ina ɗaki.
Ƙarya kike yi, Samira. Na je ɗakin ki jiya ƙarfe 2 na dare ba kya ɗaki.
Haba anti, in dai ba ƙarya kike so in fara miki ba, ya kamata duk maganar da na gaya miki anti ki riƙa yadda da ni mana.
Ba zan yadda da ke ba, tunda ba gaskiya kike faɗa min ba.
Shikenan to, ko ma dai ina na je, ba gani na dawo ba.
Samira, bari ki ji in faɗa miki. Wallahi, ba zai taɓa yiwuwa a ce ina zama tare da ke kina ƙarƙashina ba a ce abin da kike so shi zaki rinƙa yi ba. Ba zai yiwu ba, Samira.
Ha, anti ni ba yarinya bace, na san me nake, na san fari, na san baki, na san abin da ba dai ba, na san wanda daidai. Haba anti, ya ke.
Madafar ƙauna, madafar ƙauna,
Madafar ƙauna, madafar ƙauna. A bacci ko a farke, kai ne a idona, a zaune ko a kwance, a kanka nake nazarina. Na so ka da gaske, ka yi ma nuna mini ƙauna, sakar mini yarda, ka ce musu ni ka zaɓa.
soyayyarki nake buri ne in kin bani ba zan yada miki ba. Ban amsarki a labarinki na soyayyarki, ki ce ni ne a gaba.
Fahad, na kira ka ne nan domin in sanar da kai nan da sati 2 za a ɗaura maka aure kai da Ruƙayya.
Madafar kamar wasa, kamar gaske, soya tafi da ni, waye zambi, ina zanje, ayye maraba da ni.